Sannan mu samu hanyoyin da za mu dogara da kanmu, ba mu dogara akan wani lalatacce ba, wani kafiri. Dan ka dogara akan kafiri, ka dogara akan iska, ka dogara akan wuta ma kai, ba ma iska ba. Dan shi yana neman ya halakar da kai ne. Baya halatta mu zama mun dogara da wani kafiri. Mu inganta imaninmu, sai Allah ya taimaka mana, saboda alkawari ne na Allah, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Saboda haka sannan mu zama masu adalci, masu yaƙi da zalunci. Babban abin da zai bamu nasara a da'awa da muke da kira da muke yi shine a san mu wajen yaƙi da zalunci, sai mutane su aminta da mu, su zo kusa da mu. Amma suka san muna goyon bayan azzalumai, wallahi ba ruwansu da mu, kamar yadda da yawan wasu malamai suke. Wasu da yawan malamanmu sun mai da kira zuwa ga musulunci a company limited ko PLC, hanyar samun kuɗi. Kuma da yawan talaka ba dukkansu ba ne wanda ba su da ilimi suke mahaukata. Wallahi akwai masu tunani, sun fahimci wannan, saboda haka ba su da amincewa da irin waɗannan malama. Ka ji malami wai na ta malamai na takamar da wace irin mota za a hau, wani irin handset za a riƙe, wace irin babbar riga za a sa. Wani wai har ana zuga shi rigar da ya sa yau ba zai ƙara sa ta ba. Sai me? Wawa, banda sakarci da wawanci, menene wannan a wajen malami? Sai na Umar rigunan shi nawa? In yin musulunci ne da fahimtarsa da zama kusa da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama da mulkin duniya ma baka kai kamar shi ba, amma da riga ya tsaya yana takama. To saboda mu kuma jahilai ne, mun ba mutum ba tambaya ina ya samu waɗannan rigunan ma. Kamar yadda Sayyidina Umar aka kalubalance shi ran da aka ga ya sake sabuwar riga maimakon mai faci duk jiki. Wasu na ƙara gishiri ne ko menene, sun ce faci 80 wai da wani abu a jikin riga. Sai da na gan shi da sabuwar riga, aka kalubalance shi. An ce Salman al-Farisi ne ya kalubalance shi. Isma'u wa adi'u a huɗu ba juma'a shi, la nasma'u wa la nadi'u, har sai ka ga mana inda ka samu wannan riga. Sai da ya bayani, ya kira Abdullahi bin Umar, gaya musu inda na samu. An je jihadi an samu ganima na yadiddika ko falle-falle haka, mayafai, shi ma an ba kowa ɗaiɗai har halifa. Shugaba, dukiyar jama'a bai fi jama'ar haƙƙi a kai ba, sai gwargwadon yadda zai tsaya ya aiki. Saboda an tsare shi, ba a ba shi dama ya je ya yi kasuwanci ko ya wata sana'a ba, sai a ba shi gwargwadon buƙatar shi. Amma abin da ya wuce haka, yanzu jiya nake karantawa ko a fada shugaban ƙasa an yi bajet na fiye da miliyan 300 wai na cin abinci, kusan miliyan 400 wai bajet na cin abinci. To ni kuma wani shugaban Environmental Protection Board na Abuja na da ya taɓa bani labarin su suke kwashe shara da motoci, hukumar shi ta kula da tsaftar Abuja, daga cikin fada shugaban ƙasa. Zamanin Yar'Adua so ɗaya ake kwashe shara a mako da irin wannan motocin, amma wannan ɗan giyan da ya zo so biyu ake kwashe a kullum, kila katan-katan na giya da sauransu. Mun lalace. Luka'un ibn Luka'in, tsinanne ɗan tsinanne, shi su suke shugabanci a yau, wanda bai cancanci a bar mishi sarautar gidan shi ba ko wato shugabancin gidan shi ba, shine yake shugabantar miliyoyin mutane saboda sakamakon ƙin yin ibada yadda Allah ya ce mu. Dan ba haka ba, Allah ba zai dora mana irin wannan lalataccen mutumin ba da sauran ire-iren shi ne. Ko da sun kira kansu musulmi, duk haka suke yawancinsu. Mutum ya sha giya har ya kasa taɓuka komai, har a zo ana kace na ce ya sha giya ne ko cikin shi ke ciwo, oho.